Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, da mataimakin malam na biyu Fadilatu Sheikh Talatu Abdullahi Abubakar Kantana, da shugabanninmu na ƙungiya, da daraktan agaji, da shugaban majalisar malamai na wannan jiha mai tarin albarka, kuma shugaban Sokeza Sokoto Zamfara Kebbi, Sheikh Abdulrahman Isa Jega, da cabinet ɗin shi da mu almajiransu, Allah ka haɗa mu gidan aljanna. Allah ka haramta mu wuta cin naman jikinmu. Tara da suka zo a cikin Suratul Nisa'i ita kadai. Za mu fara da ta ƙarshen da Allah ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidul kafirina awliya.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا.
Ba mu ta biya: ya ayyuhal ladzina amanu aminu billahi.
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل.
Wa man yakfur
ومن على الله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين.
In yakun ganiya
يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما.
Wala tattabi'u
ولا تتبعوا الهوى أن تعدلوا.
Allah ya ce:
وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Ba mu ta huɗu: ya ayyuhal ladzina amanu idza darabtum fi sabilillahi.
يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا وعند الله مغانم كثيرة. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا.
Ba mu ta biyar: ya ayyuhal ladzina amanu khudhu khidrakum.
يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا.
Ta shida: ya ayyuhal ladzina amanu adi'u Allah wa adi'u rasula.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Fa in tanaza'tum
وإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Zalik
ذلك خير وأحسن تأويلا.
Ba mu ta bakwai: ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara.
الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا.
Ba mu ta takwas: ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil.
الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم.
Wa la taqtulu
ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
Dukkan ta tara: ya ayyuhal ladzina amanu la yahillu lakum an tarithu an-nisaa karha.
يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف.
Allah ya ce:
وإن كرهتموهن وعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Waɗannan su ne ayoyi guda tara a cikin Suratul Nisa'i da Allah ya kirayi masu imani. To duk mai imani, ga kira nan daga Allah subhanahu wata'ala. Kafar da umma Abdullahi dan Mas'udin yana cewa idan kana tafiya kaji Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ka tsaya. Idan kana magana kaji Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ishiru. Idan kana tsaye kaji Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ka zauna.
Ya ce immal amru wa immal nahyu, ɗayan biyu, ko dai Allah ya baka umarni ka yi kaza, ko kuma Allah ya hane ka ka bar kaza. A cikin sura ɗaya Allah ya kira masu imani har wuri tara. Allah madaukacin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka yi imani, la tattakizul kafirina awliya min dunil mu'minin, kada ku riki kafirai masoya ku baban ƴan uwanku mu'minai. Aturiduna an taj'alu lillahi alaikum sultan, aturiduna
أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا.
Allah ya ce aturiduna, yanzu kuna nufin an taj'alu lillahi, ku sanya wa Allah sultanan mubina, wasu hujjoji bayyanannu. Yaya wanda bai son ka kai zaka so shi? Ya wanda bai ƙaunar ka kai zaka kaunace shi? Ya wanda bai yi da kai kai zaka yi shi? Allah ya kirayi masu imani, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani, la tattakizul kafirina awliya min dunil mu'minin, kar ku riƙi kafirai masoya ku baban yan uwanku mu'mini. Sai ka samu musulmi ya buɗe shago ko ya buɗe kamfani ko wata masana'anta, sai ya ɗauko wa'innan mutanen sai ya saka. Ga ƴan uwan shi ba su da abun yi, in kai magana ya ce maka wai sun fi amana. Allah ya tsine wa mai ƙarya, Allah ya babbaka mai ƙarya. Ta ina kafiri yake da amana? Ba Qur'ani ne Allah ya ce la yattakhidhul mu'minina al-kafirina
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين.
Wa man yaf'al zalika
ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاة.
Allah ya ce
ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير.
wallahu Allah ya ce la yattakhidhul mu'minina al-kafirina awliya min dunil mu'minin, kada mu'minai su riƙi kafirai masoya ku baban ƴan uwansu mu'minai. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya riƙi kafiri masoyi ku baban ɗan uwansa mu'mini, falaysa min Allah fi shay'in, shi ba a bakin komai yake a wurin Allah subhanahu wata'ala ba, a bakin komai kake ba. Saboda haka in dai kana da imani, dole ka yi kishin ɗan uwanka musulmi mai imani. Za ka samu ga kemis na musulmi, ga kemis na kafiri, amma la ta layi wani saboda bakar hasada da ya siya a wurin ɗan uwansa musulmi, ya gwammace ya siya a wurin wannan kafirin. Sai ce ai na Emeka ya fi kyau, maganin Onahoro ya fi kyau, Chidi Tex in ya maka allura yanzu za ka warke. Kaji ma ya cire warakar daga gurin Allah ya miƙa wa Chidi, saboda bai san me yake yi. Wuri na biyu, Allah ya kira masu imani ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka yi imani, aminu billahi, ku yi imani da Allah. Dan me? Al-imani yazidu wa yanqusu, imani na ƙaruwa, imani na raguwa. Yazidu bi ziyadati al-a'mali salihah wa yanqusu bi naqsiha, yana ƙaruwa da kyawawan ayyuka, yana raguwa da raguwar kyawawan ayyuka. Mala'ika Allah ya turo da siffar mutane, ya to wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ya ce fa akhbirni anil iman, ba ni labari akan imani. Kala, sai manzon Allah ya ce an tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tumina bil qadari khairihi wa sharrihi. Abin da ake kira imani, kai imani da Allah da mala'ikun Allah da littattafan Allah da manzannin Allah da ranar tashin alkiyama da kaddara mai kyau ko mara kyau. To shine Allah ya tattara imanin kakaf a cikin wannan aya. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka yi imani, aminu billahi, Allah ce ku imani da Allah, wa rasulihi, ku yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wal kitabil ladzi nazzala ala rasulihi, ku yi imani da alqur'ani da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wal kitabil ladzi anzala min qablu, ku yi imani da at-taura, ku yi imani da Linjila, ku yi imani da zabura, ku yi imani da suhufi Ibrahim wa Musa, tunda su ne aka saukar anzala min qablu. Sai Allah ya ce wa man yakfur billahi, duk wanda ya kafirce wa Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikun Allah, wa kutubihi, da littattafan Allah, Wa rusulihi, da manzannin Allah, wal yawmil akhir, da ranar tashin alkiyama. Sai Allah ya ce faqad dalla dalalan ba'ida, hakika ya bace bata wacce take mai nisa. Kaga aya ɗaya Allah ka rukunin imani biyar. Cikon na shida shine na kaddara. Allah ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu.
كل شيء خلقناه بقدر.
Allah ya ce inna, lalle mu, kulla shay'in, duk wani abu da ka san a doron duniyar nan, khalaqnahu bi qadar. Allah ya ce mun halice shi bisa kaddarawa. Jama'a, da Allah ya kaddara za mu yi wannan wa'azin, muna yi ko ba mu yi? Na rantse da Allah, na rantse da Allah, na kuma rantse muku da Allah, jiya uwar haka ban san zan yi wa'azi a nan wurin ba. Billahi allazi la ilaha illa, ko da na shigo birnin Kebbi ban san zan yi wa'azi a nan wurin ba. Mun taso daga walima yanzu da yamma, ya ce kai ramma, samu wani masallaci mu je mu yi sallah. Haka aka yi ko ba haka aka yi ba? Wallahi masallacin da za mu yi nasiha amma ban sani ba. Amma inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar, da Allah kaddara sai mun yi wa'azin, gashi muna yi ko ba ma yi? Allah ya kaddara za ka yi, za ka yi. Idan Allah ce ba za ka yi ba, ba za ka yi ba. In Allah ce za ka ci dukan 'yan sanda, sai jikinka ya gaya maka. Idan Allah ya kaddaro maka shan dukan ruwan sama, sai ka sha. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Ya ayyuhal ladzina amanu aminu billahi, ya ko da kuka imani, ku imani da Allah. Ashe dan kana da imani ba a hana ka cewa kai imani da Allah, domin imanin na karuwa kuma imanin na raguwa. Aya ta uku, Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ko da kuka imani, kunu qawwamina bil qisti, ku zamto masu tsayuwa da adalci, shuhada lillahi, kuna ba da shaida ga Allah, walau ala anfusikum, ko a karan kawunan ku ne, aw walidaini, ko ga iyayenku ne, wala qarabina, ko ga makusantanku ne, iya kuni ganiya nau faqira, in sun kasance mawadata ko talakawa, fallahu aula bihima. Allah shine mafi ɗaukaka, shi ne girman sa yafi cancanta ku duba, ba wadata su ba, ba talaucin su ba. La tattabi'ul hawa an ta'dilu, Allah ce kada ku bi san rai, ku bi san zuciya, ku ƙi yin adalci. Wa in talu aw tu'ridu, in kuka bauɗe ko kuka juya baya, fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Allah kasance dangane da abubuwan da muke aikatawa Allah mai ba da labari. Kaga a nan Allah yana mana wasulci da adalci. Kai wa kanka, kai wa iyayenka, kai wa makusantanka. Babu al'ummar da za ta zauna lafiya face sai suna adalci. Makwabci wa makwabcinsa adalci, miji ya yi wa matarsa adalci, mata ta yi wa mijinta mai adalci, dan uwa wa dan uwansa adalci. Shi yasa a Ma'ida su biyu ne, ai ta zo a Ma'ida ko ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina lillahi.
يا الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط.
Wala yajri.
ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا.
Allah ya ce
اعدلوا هو أقرب للتقوى.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka imani, kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillah, ku zamto masu tsayuwa da adalci. Kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist, ku zamto masu tsayuwa ga Allah kuna ba da shaida ta adalci. Wala yajrimannakum shana'an qaumin ala an la ta'dilu, kar kiyayyar ku da wasu mutane ta hana ku yi musu adalci. Kar kiyayyar ku da wasu mutane ta hana ku yi musu adalci. Dan baka son mutum yayi abin gaskiya, kar ka ce bai ba. Dan baka son mutum, mutum bai yi rashin gaskiya ba, kar ka ce yayi. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah ce ku yi adalci, shi zai kusanta ku da jin tsoron Allah. Saboda ka san muhimmancin adalci, Allah madaukacin sarki da kansa yake umarni a yi shi, inna Allah ya'muru bil adli.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى.
Bayan nan
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Inna Allah ya'muru bil adl, Allah na umarni da ayi adalci. Allah da kansa yake umarni a yi adalci. Shi yasa ko saɓani ne aka samu tsakanin mu'mine guda biyu, wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu.
طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما.
Allah ce idan wasu ɓangarori biyu na masu imani iqtatalu, suka yi fada, suka yi yaƙi, suka samu saɓani, fa aslihu bainahuma, Allah ce ku sulhunta tsakanin su, fa in ba ga tihidehu ba.
وإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله.
Fa in ba ga tihidehu ma ala al-ukhri, idan ɗaya ta yaƙi zuciyarta da bala'i da masifa sai ta zalunci ɗaya, Allah ce faqatilul lati tabghi, ku taru ku yaƙi wacce za ta yi zaluncin, hatta tafi'a ila amrillah, har sai ta dawo ga umarnin Allah. Allah ya ce fa in fa'at.
وإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا.
Dalili.
إن الله يحب المقسطين.
Allah ce fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adl. Allah ce idan ta dawo to ku yi sulhu a tsakaninsu da adalci. Wa aqsidu, Allah ce ku yi adalci, inna Allah yuhibbul muqsitina. Allah yana son masu adalci. Dan uwa, saboda muhimmancin adalci, magana Allah sai da ya ce in za mu yi mai adalci, wa idza qultum fa'dilu.
وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى.
Wa idza qultum, Allah ce in za ku yi magana ko da waye, fa'dilu, Allah ce ku yi musu adalci. Za ka yi magana da musulmi, yi mai adalci. Za ka yi magana da kirista, Allah ce yi masa adalci. Za ka yi magana da ahli sunna, yi mai adalci. Za ka yi magana da ɗan bid'a, yi masa adalci. Za ka yi magana da ɗan uwanka, yi masa adalci. Wanda ma ba ɗan uwanka ba, Allah ce ka yi masa adalci. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ko da kuka yi imani, kunu qawwamina bil qist, ku zan masu tsayuwa da adalci. Shuhada lillahi, kuna ba da shaida ga Allah. Walau ala anfusikum, ko a karan kawunan ku, aw walidaini, ko ga iyayenku, wala qarabina, ko ga makusantanku. Iya kun ganiya naw faqiran fallahu aula bihima. Ya sun kasance ta idan mai laifin mawadaci ne, kar ka dubi wadatar gaskiyar ka, in talaka ne kai makareci. Haka duk ƙaryar ka, in kai mai kuɗi ne, mai gaskiya ne kai. Allah ka raba mu da talauci. Rashin adalcin wannan al'ummar, mawadaci zai kwantaro ƙarya, ka ji wani a gefe na Allahu akbar, kuma wallahi ya san ƙarya yake. Ga ƙarya ga kabbara. Shi yasa wani malami yake cewa innal ganiyya idza takallama bil khata qalu asabta wa saddaqu ma qala, wa idza al faqir asaba qalu kulluhum akhta'ta ya hadha wa qulta jalala. Inna ad-darahima fil majalis kullaha taksur rijala mahabatan wa jalala. وهي اللسان لمن أراد فساحة، وهي السلاح لمن أراد قتالا. يمشي الفقير وليس شيء دونه، والناس تغلق دونه أبوابها، وتراه موقوتا وليس بمذنب، ويرى العداوة لا يرى أسبابها. حتى الكلاب إذا رأت رجل فقير حرب إليه وكشفت أنيابها. الله كرمه من التلوتي. Yace innal ganiya, kaga shi mai kuɗi mawadaci, idza takallama bil khata, idan ya shararo ƙarya, ya banko ƙarya, ya kunno ƙarya, kalu sai ka ji yan fada a sauta ana kada ce to sadda kuma kala ai Alhaji billahi allazi la ilaha illa huwa gaskiya ne. Daga nan shi ma zai yanko wata tashi ƙaryar ya dasa akan ta wancan, wai dole sai an tabbatar da ƙaryar shi. Kai ko talaka malam ya wa idal faqiru asaba qalu kulluhum. Shi talaka duk labarin da zai zo da shi fa, to yanzu nan zaka ga wani ya daure ya ce akhbata ya haza, in magana kuskure ne malam ya wallahi ta kuskure. Sai wani ya daure ya ce kulta da lala, wallahi ƙarya kake. Ba wanda ake ƙaryatawa kai tsaye, ba kunya ba tsoron Allah, sai wa? Sai talaka. Yace inna darahima, kun ga darahim, kuɗi, fil majalisi kullaha, a kowace irin majalisa, taksur rijala mahabatan wa jalala, sitarta mutum suke yi, su jawo mai soyayya da ɗaukaka. Shi yasa ko raina kaga ana yi a ungo, wata ran zo da 100,000.
To ƙofar gida, ɗau kafa ka ɗaya ka ɗora kan ɗaya, ka dangwali yawu, in ka gida ya ka mai da abinka aljihu. Amma ka tabbata da rana ne, kan rana ta faɗi wani ya zo ya make kai an shi. Wallahi kuɗi ko ba ka kashe su, in dai kana ƙidayawa a gaban jama'a za ka ga suna mutunta. Wannan ne dalilin da ya sa ko suna ɗora wa kansu masifa, su je su yi ta ciwo bashi, har su ciwo na banki ya hana su zaman lafiya. Ya ce wa hiyar lisanu liman arada fasahata. Ita wadata harshe ne ga mai neman fasahar zance. Wa hiyar silahu, shi ko talauci makami ne liman arada qitala, ga wanda yake nufin yaki. Yamshi al-faqir, zaka ga talaka na tafiya, wa laysa shay'un dunahu, bai da komai, amma wan nasu taghliqu dunahu abwabuha, mutane da kulle masa duk wata ƙofa. Wata rawu zaka gan shi mawqutan, cin na safe da kyar, na yamma da kyar, amma wa yaral adawatu la yura asbabuha. Mutane su sa ka a gaba da kiyayya, ka rasa laifin mai kai musu, talauci ne ya ja maka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in talauci ya natsa a jikinka, iyarka ta cikinka dan uwanka zai aurar baka da labari. Ya kai magana ce ku zubo mashi shinkafa da nama, ya san yunwa kake fama da ita. Malam ya ce hattal kilabu, ku kula da kyau, haka ne kare kilabu karnuka, izara a rajulin faqirun, idan suka hango talaka to kukan shi daban ne. Allah ka raba mu da talauci. Dan uwa, ba za ka gane magana ta gaskiya ba ce. Duk gidan da ka san suna kiwon mahaukacin kare, je ka nemi sabuwar shadda ka saka a jikinka, ka fesa turare na bala'i, wallahi ka kai sallama ka buɗe ƙofar, karen na jin kanshin turare za ka ga ya juya, ya ga dan uwansa ya zo. Amma ka je ka sako wata jallabiya wacce ta shekara 7 ba a goge ta ba, ka gani yanda za a raba ku da wannan karen. Harrid ilaihi wa kashafat anyabaha. Wallahi in ya kawo maka wata sura ya yage hakoransa ya biyo ka, to da kyar kafa ka za ta ƙwace ka. Allah ka raba mu da talauci. Yan uwa, aya ta 4 Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka yi imani, idza darabtum fi sabilillahi fatabayyan. In za ku yi tafiya a hanyar Allah, Allah ya ce ku yi bayani, ayi bayani. Shi yasa musulunci nan masallacin da kake sallah, to tafiya ana so in za ka yi ka sanar da limamu, liman za mu fita balaguro sai Allah ya dawo da mu, dan yana da haƙƙi a matsayin shi na shugabanka. A musulunci in za ka yi tafiya dole ka gaya wa matarka. A musulunci in za ka yi tafiya dole ka gaya wa iyayenka, dole ka gaya wa magabatanka waɗanda kake tare da su, ka gaya musu. Amma yanzu da yake muna wani yanayi na rashin tsaro, idan za ka Jega misali, to sai ka bauta tafiyar ka ce a Argungu ka yi. In sun rugungunta sun yi can, kai kuma sai ka jijjiga ka yi Jega. Wannan tauriyar ya halarta a musulunci. Bayani ake. Kuma in ka dawo daga tafiya, Annabi Muhammad in yayi tafiya yayi dare, bai zuwa wa iyalansa a cikin dare. Ya da zango annabi yake yi, ya da zango manzon Allah yake yi sai gari ya waye. Kuma ko gari ya waye annabi aikawa yake, ya ce musu gani nan na kusa isowa. Wannan shine musulunci. A musulunci ba a so in kayi tafiya kwatsam iyalanka su ga jirkaka, ba kyau. Ka tafi Kano, to tun kuna Sokoto kirawo iyalinka, mun taso ba kuma gashi mun iso Sokoto. To la ko satar hanya ce ta je Aliero, in Allah ya kafin ka iso daga Sokoto ka dawo. Hausa suka ce kazantar da ido bai gani ba tsafta ce. Idan bata gama abinci ba daga Sokoto dai zuwa nan, Allah yadda in dai ba raƙumi aka dafa ma ba, wallahi sai ya ci.
Kai ko raƙumi ne in ya ji kusa ya sha wuta, in wani bai ci wani sai ya taunu. Ana so a yi musu bayani. In ba ta shirya ba za ta shirya. Kai ko kwarto ta kawo gidan za ta sallame shi. Allah ka gafarta mana. Aya ta 4 Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu atiiullah, ya kore da kai imani ku yi wa Allah biyayya, wa atiiur rasula, ku yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. Sai ya ce wa ulil amri minkum, ku yi wa shugabanninku biyayya. To to fa to fa ya ayyuhal ladzina amanu, ya kore da kuka yi imani, atiiullah, ku yi wa Allah da'a, mun san Allah haka ne, wa adiwar rasula, mu yi wa manzon Allah da'a, kuma mun san manzon Allah, wa ulul amri minkum, ayyuwa shugabanni da'a. Tabi. Wa ulul amri minkum. To bara da mota da zafi. Jama'a, Tinubu shugaba ne ko ba shugaba ba ne? To ku ije min shi a gefe. Jama'a, Ƙaura shugaba ne ko ba shugaba ba ne? Shi ba ijiye shi a gefe. Ciyaman ɗin birnin Kebbi shugaba ne ko ba shugaba ba ne? Shi ma Allah ce a ijiye shi a gefe. Jama'a, limamin wannan masallacin me matsayinsa? Shugaban majalisar malamai na wannan reshen me matsayinsa? Na ƙaramar hukuma, na jiha, na ƙasa? To, mai anguwa me matsayin shi? Hakimi ne matsayinsa? Dagaci, sarki? To ɗungurungum gaba ɗaya sarkin musulmi me matsayinsa? Wa ulil amri minkum. Ai wa shugabanni da'a. Yanzu wannan a zuciyarsa dai ya ce billahi alladhi la ilaha illa huwa ba zai mawada ba. Ni na san ina nan akwai wanda zuciyarsa na nan na shirya mai haka. To mu ɗauki wanda za mu gane. Waɗanda suke kusa da mu su ne shugabanninmu na addini. Allah ce ku yi musu da'a malami Umar bi ma'asiyatillahi, matuƙar ba su yi umarni da saban Allah. Su ma shugabannin siyasan ai musu da'a matuƙar ba su yi umarni da me saban Allah ba. Su ma shugabanninmu na gargajiya, sarakunanmu, ai musu da'a matuƙar ba su yi umarni da mene da saban Allah ba. Kaga wanda ya umarni da saban Allah za a bi shi? La ta'ata fi ma'siyatil khaliq. Ba wani abin halitta biyayya wurin saba wa Allah, ko waye ko dan waye. Annabi Muhammad ya aiki wata tawaga ya nuna musu shugaba. Annabi ya ce ku mushi da'a har ku dawo. Yana so ya gwada imaninsu da da'ar da suke wa manzon Allah ta gaskiya ce ko jabuci. Ya raba su gida biyu, ya ce wasu su tona rami, wasu su yo itace. Masu ice suka je ice, masu tona rami suka tona. Ko da masu tona rami suka kammala tonawa, masu itace sun yo itace sun dawo, ya ce kowa ya zuba itacen shi cikin wannan ramin. Aka zuba, ya ce a kunna wuta, aka kunna. Ya ce to kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku mun biyayya, suka ce to da a shiga wutar nan. Wani mai hankali ya ce to tabbas Annabi dai ya ce bai ba da'a, amma ni ina da shawara da za mu yi haƙuri mu fara zuwa aiken manzon Allah. In muka je aiken muka dawo sai a zo a yi wannan, tunda Annabi na gaba da kai. To su kuma sahabbai, inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا.
Allah ya ce inna ma abin sani kana qaulal mu'minina ya kasance ga fadar masu imani idza du'u ila Allah wa rasuli, idan Allah da manzon Allah suka kiraye su Liyahkuma bainahum, dan su yi hukunci a tsakanin su. Bai suke cewa? Ay yaqulu sami'na wa ata'na, cewa suke mun ji mun yi biyayya. Suka tafi aikin manzon Allah, suka dawo suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga umarnin da shugaba ya ba mu. Annabi ya ce wani ya shiga? Aka ce ba wanda ya shiga. Annabi ya ce da wani ya kuskure ya shiga, ya shiga wutar jahannaman sake tun daga nan duniya. Ashe ba abin wani wurin saban Allah, ba a ko waye ko dan waye, duk matsayinsa, duk iliminsa, duk dukiyarsa, duk mukaminsa, kowaye ya umarce ka da saban Allah ba a yi masa. La ba'ata liman lam yuti Allah azza wa jalla. Duk wanda bai wa Allah mai girma da ɗaukaka da'a ba, shi ma ba a yi masa. Wuri na shidda, Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani, la taqrabu salata wa antum sukara, kar ku kusanci sallah alhali kuna bai. Ina masu shan taba? Ina masu shan sigari? Ku ji tsoron Allah, ku kiyayi shan taba kuna shigowa Allah ɗakinsa, ku daina. Ina masu shan wiwi? Mutane na da, ka san mun rabu yanzu, wallahi tallahi mun rabu. Ina masu shan gam? Wai masifa, abin da ake liƙe takalmi, wai mutum ya je ya ɗaɗɗaka wa cikinsa saboda bala'i, ko sholu ko fetur ko gas. Nassin Alƙur'ani, Allah madaukakin sarki ya hane mu, domin ita giya ko da musulunci ya zo bai haramta ta ba kai tsaye, sai da aka bi wasu procedure mataki-mataki har Allah ya haramta ta gaba ɗaya. Wata rana sai da na Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, ba wani abu da Allah ya saukar akan giya? Sai ga aya da dumi-dumin ta, yasalunaka anil khamr wal maisir.
يسألونك عن الخمر والميسر.
Allah ya ce yasalunaka, suna tambayanka, anil khamr, dangane da giya, wal maisiru, da tata. Sai Allah ya ce me?
قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس.
Allah ya ce kul, ka gaya musu, fihi ma ismun kabir, a cikin giya da tata akwai zunubi mai girma, amma wa manafi'u linnas, akwai amfanuwa ga mutane. Sai dai
وإثمهما أكبر من نفعهما.
Allah ya ce wa ismuhuma, zunuban da ke cikin giya da tata, akbaru min nafihima, shi yafi girma fiye da amfaninsu. Mashaya giya suka ce oho dai, Allah dai bai haramta ba, kuma ba wanda ya sai hana mu sha. To ran nan tunda ba haramta ba, liman na sha, ladan na sha, mamu na sha, ba hana ba, sai liman ya sha, yayi tatun bana. A wani ƙaunin an ce sallan magrib ne, aka kira sallah, aka tare ya kama, liman ya fada gidansa. Aka dai samu da ƙyar liman ya kawo fatiha, amma fa ranar kuliya ta shiga uku. Ya ɗebo kuliya ya shaƙe ta, ya makure ta, ya bankare ta, ya juya ta, to ya sha yi mankas. Qul ya ayyuhal kafiruna a'budu ma ta'buduna wa antum ta'buduna ma a'budu, ana a'budu ma a'budu wa antum ta'buduna ma a'budu, lakum dinukum waliya din. Wallahi ba a gama sallar ba Allah ya saukar da wannan ayar, ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Ya ko da kuka yi imani, kan wanda ya kusanci sallah alhali yana mai, hatta ta'lamu ma taquluna, sai kun san me kuke faɗi. Ce oh dai har yanzu dai Allah bai haramta ba, in ji mashayan ba za su sha ba sai bayan asuba, kan azahar ta sake su, tsakanin azahar da la'asar za su huta, bayan la'asar za su sha ba yawa, kan magariba ta sake su, tsakanin magariba da isha za su huta, bayan isha'i duk wani mashayin giya a duniya ya fi jin daɗin ta. Ni na rasa wannan masifa. Duk duniyar da za ka, in dai aka ce maka wani na shan giya, to ya fi jin daɗin ta bayan isha. Ya sha ya tsula fitsarinsa, ya faɗo kan titi, wani ya make shi, ko ya biyo bakin kwata ya faɗa. To wata rana sai aka kira wani biki a Madina. To a wannan lokaci Mafi girman abin da ake shiryawa a biki shine giya. Za a yi gasar shan giya. Misali, a kira na Argungu su zo, a kira na Bunza, mutanen Kalgo, na Yawuri, mutanen Jega, mu tsallake Gwandu saboda Shehu Usmanu ta gamma da Allahu bi rahmati. Na Birnin Kebbi su zo, mutanen Mai Yamma su zo, gasar mashaya kawai. To ranar fa an taru, ga giya nan tulu-tulu, an sha, an yi mankas, sai faɗa ya kaure tsakanin almuhajiruna da al'ansar. Wani mawaƙi ya sha yi mankas, sai kama wa mutanen Makka habaici, jama'a na ilal iwa'i nasarar wa hijratan. Har a ciki ya fara jifan su da cewa su ne suka koro Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Haɓa da wani mutumin Makka ya ɗauki ƙaho ya dinga caka masa. Sai da Umar ya kawo ƙara wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sai Allah ya saukar da aya ƙarshe, ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Allah ya ce Dan ƙara gaba, inna ma yuridu shaytanu.
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟
Allah ya ce Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka yi imani, innamal khamru, lalle giya, wal maisiru da caca, wal ansabu da gumaka, wal azlamu da kibau, rijisun min amali shaytani, kazanta ne daga ayyukan shaytan, fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah ya ce ku nisance su, tabbas za ku rabauta. Innama yuridu shaytan, abinda shaytan yake nufi, ayyuki bainakum al-adawata wal baghdha, ya jefa muku gaba, ya jefa muku kiyayya, fil khamr wal maisir, a cikin giya da caca. Ba yanda za yi a rabu lafiya gidan giya, wani bai fasa ma wani kai ba, wani bai kai ma wani naushi ba. Ba yanda za a rabu lafiya a rumfar caca, wani bai zagi uwar wani ba, wani bai yaga rigar wani ba, wani bai yi damba da wani ba. Inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'u fil khamr wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa an salah. Ya kange ku ga barin sallah, ya kange ku daga barin ambatan Allah. Sai Allah ya ce fa halantum muntahuna, yanzu ba za ku zamto masu hannuwa ba. Sabai suka dinga mun hani ya Rasulallah, mun hani ya Rasulallah, mun hani ya Rasulallah. Yanda jini ke kwarara ranar idin lahiya, haka giya ta dinga kwarara a cikin Makka da Madina bayan Allah ya saukar da wannan aya. Yan uwa, aya ta 8, Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka yi imani, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kar ku ci dukiyoyinku a tsakaninku da barna. Kar ku dinga cin dukiyoyinku a tsakaninku da barna. Kar ka cuci wani, kar ka yadda ka danna wa cikinka haram. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kullu lahamin nabata bil haram fannaru aula biha. Duk tsokar da ta gini da haram, annabi ya ce wuta ita tafi cancanta da ita. Wuta ta fi cancanta da wannan tsokar. To yau an waye gari fa haram ta fi wahala akan halal. Haram ta fi sauƙi akan me? Akan halal. Idan da za ka kasa al'umma kashi 100, 85 fa da haram suke rayuwa. Wallahi da haram ne. Wani zai ce shi dan kasuwa ne, zai yi rantsuwa a cikin kasuwancin. Jama'a, rantsuwa a kasuwa halal ko haram? Ka ci haram. Ka ci haram saboda ka yi rantsuwa akan ƙarya. Ma'aikacin gwamnati yana da kwana 5 a mako, kwana 2 ya huta. To wani sai wata 5 bai je wurin aikin ba, kuma idan baya albashi ba, ya dinga ɓamɓaro katangan masifa da bala'i. Wata mummunan addu'ar da baka taɓa jin ta ba a duniya a bakinsa zaka ji ta.
Rayuwar da muke yi kenan. Wani malami yana haramun wanda ya ci ta misalin gwargwadon loma, kwana 40 za ya yana azumi yana sallah kamar bai fara komai ba. Ya kakon 40 saboda loma haram ɗaya. To wani da haram ya breakfast, da haram ya lunch, yanzu da haram zai yi dinner. Kadai ya ci haram da safe, ita ya ɗaɗɗaka da rana, ita zai kuma lodawa da daddare. Ma jira kake mu ce maka yi kayi ɗan iska. Daga cikin abin da yake haifar da kangararrun 'ya'ya akwai cin haram. Jama'a, mu nisanci haramun. Kana da mai gida ya buɗe ma shago, duk abin da ba a yi cikin abin da zai baka ba, in ka ci, ka ci haram, ka ci haram. Domin Allah ya jarabi mutanenmu da gaggawa. Sai ka ga mai dukiya waya shi gaba ɗaya ba ta wuce 100,000 ba, amma mai tsaron shago da wayan miliyan 3. To shi yasa waɗanda ba su yi nisa da karatu ba suke yabo abokan zaman mu, saboda su lissafi ake yi, sauri, gaggawa. Ka buɗe provision ka ije ramamman yaro kan wata 3 ya yi biyu da rabi na, to zai ci abin da ransa yake so. Ka ci haram, ka ci haram, ka ci haram. Ko ba su ba da fatawa wayan an baka tsaron dukiya, in dai baka yi guziri ba, iya a nan ka ci. In ji uban wa? A ina aka samu wannan nassin? Ana rama ba na ayar Alqur'ani, ayar da aka ce an ije ka tsaron shago ka ci abin da ranka yake so. Ana rama ce bai santa ba. Kutubun sitta, ni dai a karatu na ban ga inda aka ce wai gashi in an ije ka a shago ci abin da ranka yake so ba, kanka i ba kai guziri. Shi ne fatawar tsaron dukiya. Kaka mutum ya ci murmur, malam mai gidan a kanjame, mai wahala daban, mai ci daban. La ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kar ku ci dukiyoyinku a tsakaninku da barna da ƙarya. Kana ciyaman ɗin ƙaramar hukuma, ka kwakushe, ka wawushe kuɗin local government, ka ci bala'i, ka ci masifa. Kana gwamna a jiha, ka kwashe cikin kuɗin jiha ka canye, ka ci masifa, ka ci bala'i. Kana shugaban ƙasa, ka wawushe kuɗin ƙasa, ka ci bala'i, ka ci masifa. Kana mai tsaron shago, wala ko kuɗin masallaci ka ci, ka ci bala'i. Sahabi ne na Annabi Muhammad. An je yaƙi, an dawo. Bayan an kammala yaƙi, ana duba gawawwaki, sai aka ga gawar Kirkira. Sahabbai suke ta murna, alhamdulillah, su Kirkira an samu shahada, su Kirkira ana aljanna. Annabi ya ce kalla, huwa fin nar. Annabi ya ce ne ba ina, su Kirkira ana wuta. Sahabbai suka ce lima ya Rasulallah, dan me ya ma'aikin Allah? Annabi ya ce li abayatin agallaha, saboda abaya da ya guluwinta. Kun san abaya ai? Ina alkyabba da liman yake sawa ranar Juma'a ko ran Idi? Ba fata da ya ciki, ba ta da wando, irin ta Kirkira ya ɗauka a filin yaƙi. Allah ya ce wuta, ta bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah, mu kiyayi cin haramun, mu nisanci haramun, mu raba kanmu da haramun. Wa ma kana li nabiyyin an yaqul.
وما كان لنبي أن يغل.
Na'am.
ومن يغل يأت بما غل يوم القيامة. ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Maimaita mana wa ma kana li nabiyyin.
وما كان لنبي أن يغل.
Gaya musu.
ومن يغل يأت بما غل يوم القيامة.
Teloli wa man yagalul.
ومن يغل يأت بما غل يوم القيامة.
Masu rage yadi dukan mutane fa, man ya galul.
ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة.
Karanta wa mahauta, wa man ya galul yati bima galla yawmal qiyama. Mai
ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة.
An rama ko mahauci ne ke ba sai ka maimaita wannan aya, wa man ya galul yati bima galla.
بما غل يوم القيامة.
Akwai yan acaɓa masu zagaye da mutane a gari.
ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة.
Malaman da suke wa Qur'ani hawan besba, wa man ya galul.
ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة.
Allah ya ce summa tuwaffa.
ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah ya ce wa ma kana lin nabiyyi lan yakun, bai dace ga wani annabi ya guluwi. Wa man yaglul, duk wanda ya gulu, ya yi fince, ya cire wani abu da ba nashi ba. Kai tela, dogon mutum ya zo ka ce yadi 5, gajere ma zo ka ce yadi 5, kuma ragowar yadin gajere ka ɗinka wa ɗanka ko kai ‘yan shara ka sha iska, ka sha iskar duniya, za ka sha azaban lahira wallahi. Wa man yaglul yati bima galla yawmal qiyamah. Kafinta ne kai, aka baka aiki, kusa ta ragu ba mai kusa kayan shi, katako ya ragu ba shi katakonsa. Mahauci ne kai, wani ya kirawo ka kai masa ya fiɗa, ba maganar ka ce za ka ɗauke gaban rago naka ne, tare kuka siyo. Ko haramun ne a musulunci wai kai aiki waya ce baka samu wani abu ba? In jiwa sharaɗi kuka yi, zan biya ka kaza, abin da aka biya ka shi kenan. In ya ga dama ya baka sadaka fa ni'ima, idan bai baka ba ban masa kayansa, dama na shi. Kuma wallahi mutane ba su san haɗarin wannan abin. Tun mutumin da ka cuce shi wani abu, ran tashin alƙiyama fa mutane na jin zunubi ba su san ya yake ba. Ana ran makaranta mana wata aya mai ban tsoro, liyahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamah.
ليحملوا أوزارهم يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم.
Ala.
ألا ساء ما يزرون.
Allah ce liyahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamah, za su ɗauki nauye-nauyen kayan zunubinsu a cike ran tashin alƙiyama. Ina barayin waya, ya ce bi ma galla yawm al-qiyama. Duk wanda ya saci wayar wani, to ran tashin alƙiyama duk wayar da ka san an yi amfani da ita a duniya sai ka zo da ita a kan karan tashin alƙiyama, ba gammo ba wanda zai dora maka. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah bai taɓa halittar abu mai wari, abu mai nauyi kamar zunubi ba. Wallahi kana zaune a filin alƙiyama sai ka ga ciyaman ɗin birnin Kebbi da birnin Kebbi a kansa shi kaɗai, taga taga. Wallahi kada tsakiyar tausaya mashi sai ka ga ƙaura da jihar gabaki ɗaya. Allahu akbar. Na rantse muku da Allah, kana cikin tausayin ƙaura sai ka ga Alhaji Ahmad Bola Tinubu da Najeriya taga taga. Kana cikin tausayinsa sai ka ga Trump kuma da duniya gabaki ɗaya aka ba su da super power ba. Yahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah a cike. Kai bayan nan ma, wa min awzarin ladina yudilluna bighairi ilm. Duk wanda ka batar da shi ba akan ilimi ba, zunubin shi sai ka zo da shi ran tashin alkiyama. Allah ya ce ala.
ألا ساء ما يزرون.
Allah ce ku saurara, sa'a ma yazirun, kayan nauyin su yayi muni. Allah ka kare, Allah ka tsare, Allah ka kiyaye. Jama'a, filin alkiyama ka tafi sanimi na ganimi na amini na baya aka kare. To wallahi akwai waɗanda za su tashi ran tashin alkiyama da kan kare. Ga su a duniya mutane ne, amma a filin alkiyama da kan kare. Akwai waɗanda za su tashi filin alkiyama mahaukata, kuma su a nan duniya masu hankali ne. Akwai waɗanda za su tashi filin alkiyama makafi, kuma a nan duniya masu gani ne.
Akwai wanda za su tashi ran tashi alƙiyama da kayan zunubi niki niki a ka. Allah ya sa ba mu ba ne. Ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Kar ku ci dukiyoyinku a tsakaninku da ƙarya da barna, illa an takuna tijaratan an taradun minkum, sai da sharaɗin kasuwanci da yarjejeniya a tsakanin juna. Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawunanku. Duk mutumin da ya kashe kansa wuta, Allah ya sauke shi lafiya. Yi a to sai ka da mana kowa Allah ya sanya masa wa'azi. Kuma ranar tafiya lahira fala yasakhiruna sa'atan fala yasaqdimuna. Kace kai a'a, sauri kuke yi. Bayan cewa gwari zo mu rage miki hanya, tace sauri suke yi. To irin wannan ne, kwanan ka bai kare ba ka ce kai sai ka tafi, ka sha taba ka cika cikin ka da hayaki bam. Wanda in baccin Allah ya haramta haram, to masu sai da taba ina tabbatar maka sun sauke nauyin da Allah ya dora musu. Saboda duk kwalin tabar duniya idan ka karanta instruction ɗinsa akwai saƙo: The Federal Ministry of Health warns that smokers are liable to die at young. Jama'a, akwai wannan rubutun a kwalin sigari ko babu? To duk wanda aka ce zai mutu da ƙuruciya ya je ya sha ya mutu, ya kashe kansa ko bai kashe kansa ba? Ina mashaya wiwi? Yau ba ƙasar nan an wayi gari malam saboda bala'i na shaye-shaye. Akwai wannan abin inhaler, dan abin da ake shakawa na mura, wallahi malam an yi giya shi yanzu. Sai zai fito da abu ya dan kada, dan matsa a hancinsa, ka ɗauka maganin mura ne a bacci. Kuna zo da kaga idanunsa da bubbudewa yana suna sha, zai sauka shoulder. Ai yanzu wanda duk ka gani da giya kwalba matsiyaci ne. Wallahi lalacewar ta kai ga a gaban ka mutum zai ɓara sweet, ba minti ba ne a barci. Yanzu giya an yi ta minti. Shi yasa kake ganin hatsarurruka iri daban-daban. Motar miliyan 100 ka ji kwatsam ya shaye tatil, ya samu wani fly over ya daka, ko ya zo ya tsallake roundabout. To roundabout ma ko shan kwanar da zaka yi ka hada da laqad ja'akum da lilafi, ballanta zaka ce zaka tsallake ta. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء بالخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. To aya ta ƙarshe ‘yan uwa, ina so kowa ya kaɗa kunnensa. Wallahi dole sai mun gaya wa junanmu gaskiya. Ita ce magana ta adalci. Daga cikin hanyoyin da za mu gyara tarbiyyarmu da tarbiyyar iyalanmu, musamman 'ya'yanmu, wallahi tallahi wannan auratayyar da mutane suke ba gaira babu dalili, wallahi sai an bashi, wallahi sai an bashi, wallahi sai an bashi. To yau kuma ya zo zai hana aure. Eh, za a hana aure. Malam, mutum ne za ka samu wani yankan ƙumba yake, ba na raina sana'a ka, amma wai a ce ma matan shi huɗu. Don Allah jama'a, don Allah, don girman Allah, ko 'yan majalisu kake yanke wa ƙumba ka tara mata huɗu yanzu a Najeriya? Tsakaninku da Allah jama'a, mu fito mu gaya wa junanmu gaskiya. Wani shoemaker ne, wani ma gadi yake yi, zai tara mata huɗu, ɗaya na mayanka, ɗaya na unguwar bakin kasuwa, ku ƙara min wata unguwar. Eh, wata da ba dariya, ai ko za ka yi kuka. Ita tana ba dariya, kai za ka yi kuka, kai za a haɗu ba da kuka. Mutum ya tara mata huɗu, bai san cin su ba, bai san shan su ba, bai san suturar su ba, bai san lafiyar su ba, bai san addinin su ba. Kai jama'a, wallahi sai mun yi wa Allah ƙarin bayani. Ai da Alƙur'ani ya ce fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i.
وأنكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم.
Allah ya ce
ذلك أدنى ألا تعولوا.
Allah ya ce fanki ku aura ma baba lakum minan nisa'i, abin da ya muku daɗi daga mata, domin kowa da zaɓinsa. Ra'ayina daban, ra'ayin Alaramma daban. Tayu ina son doguwa, Alaramma na son gajera. Tayu ina son ramammiya, Alaramma na son jibgegiya. Tayu ina son ‘yar ƙauye, shi Alaramma ‘yar birni ke so, wayayya gogaggiya. Tayu mummuna nake so, Alaramma kyakkyawa yake so. Ma ɗaba lakum minan nisa'i, abin da ya muku daɗi daga mata, kowa da ra'ayinsa. Shi yasa kaga ba sa kwantai, mu ma ba ma yi. Wallahi matar wani da za a kai ta gidan zu, in ka mika ₦100 ka samu abin kallo. Billahi saboda mu ne. Shi kuma duk duniya bai ga kowa ba sai wa. Na rantse maka da Allah, wani a cikin maza in baccin mutane mutane ne zaka ɗauka naman daji, amma za ka ga wata matar duk duniya ba wanda ya mata sai wa. Duk duniya ba maza illa huwa, sai shi, shi kadai ne namiji a wurinta. A cikin mata akwai wacce yanzu dai kaga muna Rabiul Awwal ne, amma wallahi da za a fita tashe da ita ba ƙaramin ciniki za a yi ba. Amma wallahi kaga wani duk bayan minti 2 ya buɗe waya yana fata barakallahu hasan khaliqina, shi bai ga abin kallo ba sai ita. Allah ya ce ku aura masu da ko biyu, wasu lasa ko uku, waruba ko nawa. Sai Allah ya ce fa in khiftum Allah ta'dilu, in kun ji tsoron ba za ku yi adalci ga iyalan nan naku ba, ba za ku ɗauki responsibility nasu ba, sauke haƙƙin da Allah ya ɗora naku a kansu ba, domin duk mutumin da ya ije mata idan bai bata 1 bisa 10 nan baran tashin alkiyama zai tashi barin jikin shi bai aiki. Kowa ya kai. Ya kuma gidanta, matanmu na da haƙƙi 10 da Allah ya ɗora a kanmu. Duk mutumin da ke da hali bai ba matarsa ɗaya cikin 10 nan ba, za ka tashi a filin alkiyama ɓarin jikinka bai aiki. Haƙƙi ne akan ka ka ciyar da matarka ɗaya, haƙƙi ne akan ka ka tufatar da matarka biyu, haƙƙi ne akan ka ka bata wurin zama uku, haƙƙi ne akan ka ka karantar da ita huɗu. Idan ba za ka yi karantar da ita ba, ka tura ta inda za ta yi karatu. Haƙƙi ne akan ka ka kula da tarbiyyarta, wato ka kula da lafiyarta biyar. Haƙƙi ne akan ka ka siya mata kayan kwalliya, wannan kayan ado, hoda da jambaki da gazal da kwalli, kai Allah ya ce ka siyo. Shidda, haƙƙi ne akan ka ka sai mata kayan tsafta. Haramun ne ka bar matarka ta dinga cin kasuwa, haramun. Ba inda Allah ya halasta wannan, kawai Qur'ani cewa wa karna fi buyutikunna, su zauna a gida. Ka fita, ta fita, za ka yi wa Allah gamsasshen bayani, ka bata da ji'ansa. Haƙƙi na tara da Allah subhanahu wataala ya dora a kanka, dole ka kula da tarbiyyar ƴaƴan da kuka haifa da ita, wannan wajibi ne. Haƙƙi na 10 da Allah ya dora a kanka kuma, dole ka ɗauki nauyinsu, domin ba za ka haifi abin da ba za ka ɗauki nauyinsa ba. Wallahi duk namiji da bai tsara haƙƙin nan 10 ba, ya tashi ya shirya ma zai tashi da paralyze a filin alƙiyama. Allah ramma ne Allah ya ce askinuhunna min haisu sakantum.
أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن.
Allah ya ce askinuhunna, ku zaunar da mata yau, min haisu sakantum min wujudikum, inda kuka samu wurin zama gwargwadon ƙarfin ku. Iyayenmu Allah ya gafarta musu, duk da a yanzu a nan jihar Kebbi kuna da wannan ɗabi'a har yanzu. Za ka ga mutum ya ɗebi kilomita 2 ya gina gida shi kaɗai. Musulunci ya yarda da wannan. Haka iyayenmu suke yi da mutum ya sari dajin Allah guda, ya bi shi da danni, ya sa kara ya zagaye, ya kama nan. Kun san me yasa iyayenmu suke wannan abin? Tunanin me gobe za ta yi. Ta yiwu a 'ya'yan da za su haifa Allah bai wani arziki ba, idan ya taso ya ɗan yanki wani wuri a nan wurin. Amma yanzu saboda masifa, Kwatan fili kwata za a yi ma mata huɗu ɗaki, kowa da bayi, kuma har da turakan mai gida. Ka je na kowa da ɗakinsa, wanda da Allah zai ɗauke iska sai sun mutu. ‘Yan uwa, wallahi al'amarin aure ba al'amari ne na wasa ba. Shi yasa a suratul Nisa Allah ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu la yahillu lakum an tarisu
يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف.
Allah ya ce:
وإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Allah ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka yi imani, la yahillu lakum, bi halasta a gare ku, an tarisu nisaa ka ku gaji mata akan tilas. A da kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan mutum ya rasu, kawai sai ɗansa ya ɗauko kyalle da maman shi da kishiyoyin mamansa, ka gane ko? Yanzu me zan ciro aljuna ba hankaci ba, kawai sai ya jefa. Yana jefawa, inda ya taɓa mamansu, to shi kenan ya zama mijin maman shi daga yau. Sunan wani abinci wai da fadika. Idan ya jefa wa matar babansu, kishiyar maman shi, to yanzu ta zama matar shi. Haka suke wannan ƙazantar kafin zuwa musulunci. Bayan zuwan manzon Allah sai Allah ya saukar da wannan aya: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka yi imani, la yahillu lakum, bi halarsa a gare ku, an tarisun nisa a karha, ku gaji mata akan tilas. Wala ta'diluhunna, kada ku yi musu wayau, ku musu alalo, litadhabu bi ba'd ma ataytumuhunna, dan ku gudu da sashen abin da kuka ba su, illa ayyati da bi fahishatin mubayyana, sai fa in sun zo da alfasha wacce take bayyananniya. Allah ya ce: wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi zamantakewa da su da kyautatawa. Fa in karihtumuhunna, in sun muku wani abu da kuka kyamaci wannan abin, fa sai an takrahu shay'a, akwai tsammanin za ku kyamaci wani abu, wa yaj'al Allahu fihi khairan kaseera, kuma Allah ya sanya alkhairi mai yawa a cikin abin. Mata nawa ne suka samu saɓani da mazajensu, kuma Allah ya sa suka haifi 'ya'ya masu kuɗi? Uban bai da kuɗi, uwar ba ta da kuɗi, amma sai Allah ya sa 'ya'yansu suka yi arziki. Wa yaj'al Allahu fihi khairan kaseera. Uwa nawa ce ta samu matsala da uba, kuma aka samu mahaddata alqur'ani a cikin 'ya'yansu? Wa yaj'al Allahu fihi khairan kaseera. Uwa nawa ce ta samu matsala da uba, ta haifi alƙali, ko ta haifi mai wa'azi, ko ta haifi mai mulki, ko ta haifi mai kuɗi, ko ma fitaccen da a duniya Allah ya daga darajar shi? Wa yaj'al Allahu fihi khairan kaseera, Allah ya sanya alkhairi mai yawa a cikin sa. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin, idan kun yi nufin canza wata matar da wata, wa ataytum ihdahunna qintara, Allah ya ce kuka ba ɗaya daga cikin su tarin dukiya, fala ta'khudhu minhu shay'a, Allah ya ce kar ku karɓi komai. A ta'khudhunahu buhtana, za ku karɓa da kiran ƙarya, wa isman mubina, da zunubi wanda yake mai girma. Kaifa ta'khudunahu?
كيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا.
Na'am. Allah ya ce: wa kaifa ta'khudunahu, ta yaya ma za ku karɓa, wa qad afdha ba'dukum ila ba'd, alhali sashen ku ya rungumi sashe, wa akhadna minkum mithaqan ghaliza, kuma sun riƙe muku alƙawari mai kauri. Wani fa matarsa ba wanda bai zo ya nemi aurenta ba, ta ce ba ta son kowa sai shi. To yau ya zo yana wulaƙanta ta. Ko yau a Najeriya ne, ko yau mutum in ya zo da masara har canza tafiya yake, shi ga banza kai sai zo ya matarsa masara. Ya za ta siya itace? Ba ruwan shi. Ya za a sayi manjan da za a yi miyan? Ba ruwan shi. Kuka ko kubewa za a kada? Ba ruwan shi. Wallahi akwai wanda rabon da ya sayo matarsa sabulun wanka tun na akwatin aure, tun na akwatin aure. Wannan adalci ne ko zalunci? Wallahi a Najeriya akwai matan da suke shafa man gyaɗa, man gyaɗa. Jama'a, wannan zalunci ne ko adalci?
Har yanzu fa akwai matan da wallahi in za su anguwa wannan jan ƙasar suke shafawa a matsayin hoda, saboda dama su yan kwalliya ne. Wani a waje tuburbur ya dire ya baje, in ya taka ƙasa ƙasa an motsawa take yi, amma in ka shiga gida ka gama ta shi za ka ɗauka mahaifiyar shi ce, duk ta zagwabe ta tsiyaye. Mu ji tsoron Allah ya ku maza. La yahillu lakum an tarisu nisaa karha, bai halatta a gare mu magajin mata akan tilas. Duk wanda bai iyawa ya bari. Duk wanda bai da halin riƙe mata biyu, zauna da ɗaya. Duk wanda bai da halin riƙon mata uku, zauna da biyu. In biyun ba su yiwa, zauna da ɗaya, ballantana ka tara huɗu. Kuma abin bakin ciki, duk a gidan haya. Allah ke azurtawa, inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Amma kai ka san kanka, ka zo ka haifi 'ya'yan da za su gallabe ka, su gallabi yan uwanka, su gallabi society. Ba shi ne matsalar mu ba yanzu, ba shi ne damuwa da muke fama da shi ba. Wata rana na fito za ni masallacin da nake ba da sallah da asubahi, lokacin sanyi. Wallahi da goni yaro ya zo ido da cikin riga akan teburin mai rake, gashi ana mukhtarin satan mutane. Sai tashe shi, ni zato na ma almajiri. Kuma na daure na zagaye na ce, yanzu kai dan ubanka duk satan mutanen nan da ake yi baka koma makaranta ba? Wallahi malam, da yaron nan ya gaya mun wata magana, wallahi sai da hankali na ya tashi. Ya ce shi ba almajiri ba. Na ce bai ka koma gida? Sai ce wai ɗakin da suke kwana babansu ya ƙara aure. Ɗakin da suke kwana shi ya ƙara aure ya turo su waje. To kun san bala'i na biyu da na je na bi maganar, shi yaron ma bai da uwa a gidan, an saki uwar shi, an saki mamansu, yana da wurin kwana. Maza ku ji tsoron Allah, maza ku ji tsoron Allah, maza mu ji tsoron Allah, hanni mu ji tsoron Allah. Sai yanzu na gano sirrin da yasa wasu matan ba su son kishiya. To ba su koshi ba, ya wacce ba ta koshi ba za ta bari a gayyato mata wata? Tsakaninmu da Allah, da mu da su, suwa ke jinin haila? Ba kuma ansa ba. Suwa? Mata ko? Tsakaninmu da Allah, wanda ya fitar da jini da wanda bai fitar da jini, wa ya kamata ya ci daɗi? To wallahi in ka gama ta shi ta sha ce, to gidan yan uwa ta je ko a makwabta ta je aka san mata. Maza mu ji tsoron Allah. Qur'ani da ciyarwa sai da Allah ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati.
لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Dalili a daren ma.
لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها.
Idan an yi haƙuri.
سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Allah ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Ko da ce ciyar gwargwadon wadatarsa wanda ka samu, iyalan ka su gane. Akwai bugaye a cikin mu fa, ba za mu ji tsoron Allah. Wallahi akwai wanda duk inda ake sai da abu mai daɗi a birnin Kebbi ya sani. Ba wani wurin tanda kwalam na daɗi a garin nan da bai sani ba. Ya ci mai daɗin sai tuburmur, ya shiga gida ya ta tsaki. Ta kuma baiwar Allah ta yi tuwon da miyar ta yi gata nan kamar yawun doki. Yi to ba kifi ba nama, waken nan da ake dan watsawa miya ce kauri babu. Mai gida lafiya? Yana wallahi kaina kin ga daga nan zuwa nan kamar zai faɗi. Allah ya faɗar da shi. Ya ji ya ƙoshi a waje, abin da ya ba su shi ba zai iya ci ba. Wannan ba adalci ba ne. A cikinmu nan akwai wanda bai san adadin kayan sawan shi ba, amma wallahi in ka gama ta shi zaka ɗauka da ita aka yi gazuwatu Handak. Ba abin dariya ba ne, mu gaya wa junanmu gaskiya, mu ji tsoron Allah. Duk wanda ya san bai da ikon ne adalci tsakanin mata biyu, kare.
Duk wanda ya san zai haifi ɗan da ba zai ɗaukar responsibility ba, ba zai ɗaukar nauyinsa ba, kada ya haifai. Dan da dama wasu za su wuta ba san abin da zai kai su wuta. Kuna kallo mashaya, in ka bincika mutanenmu ne, barayi mutanenmu ne, informer mutanenmu ne. Ku dinga zuwa gidan yari kuna ganin abun mamaki. Kaga yara on their age. Na tafi tafsiri wata jiha, muka tafi ziyara gidan yari. Wallahi wani yaro akan lemu, lemun kwalba aka kawo shi gidan yari, ba abinci, ya sa cikin rasin lemu. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Duk wanda ya san bai iya bai wa 'ya'yan shi tarbiyya, kar ya haife su. Allah ne ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة.
Gaya musu.
عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Bayan nan Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda da kai imani, qu anfusakum wa ahlikum nara, ku tserar da kawunan ku, ku tserar da iyalan ku daga shiga wuta. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ce takhayyaru li lutfikum fa innal irka jassasu. Kowa ya zaɓi yadda zai adana maniyyarsa, jijiya na nasu. Ko kana da halin yin auren ma, ba ko ina ake zuwa ya aure ba, saboda ana gadon wasu abubuwa. Musulunci ya tabbatar mana akwai wasu cututtuka da ake gado. Akwai gidan da in suna da irin wannan laruran ana gadon su. To yau mutanen mu ba ruwan su. Saman samarin mu ma kirari ake musu wai fara ko mai ya ce. Allah sa ta cinye ka. A to bana. Ɗa idan ka haifai, tun daga ran da ka haifi ɗa har ran da nauyin shi zai sauka a kanka, idanunka, kunnenka, bakinka, hannunka, dukiyarka, iliminka yana tare da shi. Yana tare da shi. Shi yasa abu na farko da zaran Allah ya baka haihuwa, abu na farko da ake buƙata godiya ga Allah. Namiji ne, mace ne, kawai alhamdulillah. Saboda kai ba a bukatan choice a wurinka, baka isa ba. Dan mai ba da choice din shine Allah. Mun ga annabin Allah da 'ya'yansa gaba ɗaya maza ne. Shine Annabi Lut. Bai taɓa yi wa ‘ya mace ba. A ‘ya'yansa duk mata ne. Bai taɓa yi wa ɗa namiji ba. Annabi Ibrahim, ‘ya'yansa duk maza ne. Bai taɓa yi wa ɗiya mace ba. Annabi Muhammad, Allah haɗa mai maza da mata. Zakariya ma Allah hana shi haihuwa. Kun ba abin da ya faru. Ba abin da ya faru. Saboda haka ka nuna farin cikin ka da abin da Allah ya baka. Namiji ne, Allah ya sa masa albarka. Mace ce, Allah ya sa mata albarka. Ba za a karatun yamma nike wa mata wa'azi. Na ce ma amarya, ki ji tsoron Allah. Wannan mijin naki baki san me zai zama ba gobe. Dan wacce ta auri ƙaura, lokacin da ta aure ai ba gwamna ba ne, a ƙauran kawai ta aure. Amma yanzu ba gashi ƙaura, gashi gwamna balai, kuma gashi ƙauran. Ƙaura a title, gwamna a title, kuma ƙaura a jiki. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ba taɓa ganin mutumin da title ɗin sarauta ya dace da shi ba irin wannan mutumin. Ƙauran kuma na Gwandu. To ba wanda ya san abin da gobe za ta yi sai wa? Sai Allah. Shi sa ake so idan ka haifi ɗa, ka sa idanunka a kan shi. Akwai yaron da marowaci ne, tun yana ƙarami zai taso da ruwa. Za ka siyo biskit ka bashi guda ɗaya fa, za ka cira a ciki ka ba ɗan uwan shi, sai an maimaita yaƙin Badar na biyu, sai ya tada ma kowa hankali a unguwa, ko zai mutu an saka bayar. Gobe ka ƙara siyowa, ka raba biyu, ka ba shi rabi ya gama birkimarsa, wancan ya cinye, ka ce idan bai ansa ba za ka ba shi sauran. Allah kai mu jibi ka gani. Da ka ce ba wani, za ka ga ya buɗe jakar da kansa, Ya ɗan wani ɗan ɓantaro abin da shi ma an ba shi ba zai ansa ba, sai miƙa ma wancan. Jama'a, an rage ko ba a rage ba? Ka fara raba shi da ruwa, haka ake so. Akwai yaron da almubazzari ne, zai fita da takalminsa ya dawo haka nan ba takalmi a waje, zai zubar ma da takalmi, da ka mai tsawa zai dawo ma da takalminka. In aka sa ya dawo da kafa ɗaya an rage, gobe in ya ji mata zai dawo da kafa biyu. Akwai yaron da rago ne, haka kawai zai shigo gida ya yanka ma ihu, ya aka ya ce Kasimu ne ya buga, da ka mai tsawa ka ce ya je ya rama, yana fita in ma bai ga wancan din bai share hawaye ya dawo ya shiru, ya kwantar ba da hankali. To duk ire-iren waɗannan abubuwan, ku an fusukum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara, makamashin wannan wuta mutane ne da duwar wasu, alaiha akanta mala'ikatu, da ko sun mala'iku special da Allah ya ijiye na wuta, shugaban su shine Malik. Jilazul shidadun, maganar ƙarfi ba a magana a wurin su, maganar girma ba a magana, dan kara dan kara ne ƙarfafa. Kuma staff ɗinsu la ya suna laha ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaruna, su ba sa saba umarnin Allah, duk abin da kaga sun yi Allah ne ya ce su yi. To amana ce Allah ya dora akan kowa, ya je ya zauna ya kansa hisabi, haƙƙin da Allah ya dora akan shi na iyalansa yana saukewa? Eh, kana saukewa, to alhamdulillah. Inda ka gaza ka gyara. Wanda duk ya san yana da niyyar ƙara aure ya je wa kansa hisabi, shi wayannan na gidan ya sauke haƙƙin su? Yau ka sani dan aljanna ne a wurin mata, suna son wannan karatu, kuma shi ne gaskiyar, shi ne gaskiyar tsakani ga Allah. Su ma akwai ran da za mu haɗu da su, su ma mu gaya musu irin nasa karatun, amma yau dai ga irin namu. Duk wanda ya san ba zai yi adalci ga matayensu ba kada ya yi. Duk wanda ya san ba zai iya tarbiyyar 'ya'ya ba kada ya haife su. Nan za mu tsaya, inda muka yi daidai Allah ke daidai ba mu ikon faɗin daidai, muka saurari daidai Allah ya tabbatar da mu akan daidai. Inda muka yi kuskure kuma ƙarancin ilimi ne da ƙarancin fahimta, Allah shi yafe mana. Kar mu manta gobe ce ranar Juma'a, rana ce da ake yawaita salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, rana ce da Annabi ya kwadatar da Musa fararen kaya, duk wanda ke da farin kaya ya sa gobe Juma'a. Rana ce da ake karanta suratul Kahf. Rana ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu mu dinga zuwa gaida marasa lafiya da safe, ladansa daban, da yamma ladansa daban. Rana ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya wani lokaci duk bawan da ya roki Allah, duk abin da ya roki Allah, Allah ya karɓa masa. Rana ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya mutu yau, yanzu yau Alhamis daren Juma'a, ko ka mutu gobe Juma'a, ba kai ba tambayar kabari, in ji manzon Allah. Rana ce da Annabi ya ce duk wanda ya bar Juma'a da gangan haka kawai ana ramma, ba tafiya ba, ba rashin lafiya ba, ba bacci ne ya ɗauke ka ba, baka ga daman ka bi Juma'a ba, za a kasa imanin ka kashi uku, za a zubar da kashi ɗaya. Saboda haka ba a hankali. Ranar Juma'a rana ce da ta bambanta da sauran ranaku. Musamman sura a cikin suratul Juma'a ya sa mata a Qur'ani, ya sa mata suna mai suratul Juma'a. Sura ce suke sukutum, ita ce Allah ya sa mata suna Juma'a, ita ce Allah ya yanke azahar daga huɗu ta koma biyu. Kai aka dinga lissafo ma falalar ranar Juma'a. Kuma wallahi tallahi jama'a, duk duniya ba al'ummar da suka taɓa sallar Juma'a sai mu al'ummar Annabi Muhammad. Wallahi tallahi Annabi Isa bai taɓa sallar Juma'a ba, Annabi Musa bai taɓa sallar Juma'a ba, Zakariya, Ayyuba, Sulaimana, Dawuda, wallahi babu annabin da ya sallar Juma'a sai Annabi Muhammad, sai al'ummar Annabi Muhammad. A Madina na je masallacin da aka saukar wa manzon Allah sallar Juma'a, sunan masallacin Jami'ul Juma'a. Nan aka fara sallar Juma'a duk duniya, duk duniya. Da magabata sun samu wannan falalar, ina sun fi mu morewa. Amma mu wannan al'ummar haka zaka gani mutanen mu na sakaci da ita. Gobe Juma'a kawai ga gaba ka nake da kayan gadon cinsa kawai ya tafi masallaci. A sha farashin da kawai yana kalle ka ji ba sahu, da uban wa za ka daidaita sahu? Yanzu nan muka karanta alaran makaranta musu ya bani Adama khuzu zinatakum.
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا.
Maimaita wa kanikawa.
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا.
Ka karanta wa masu gini masu zuwa sallar Juma'a da kayan gini.
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا.
Allah ya ce inna Allah
إنه لا يحب المسرفين.
Allah ce ya bani Adama, ya kuɗiyan annabi Adam, in dai kai ba aljani ba ne, in dai mutum ne kai, to Allah ce khuzu zinatakum inda kulli masjid. Ba sallar Juma'a ba, duk sallar da zaka a duniya cancaɓi kwalliya ka saka. Saboda haka masu zuwa da sallar asubahi da wata jallabiya mai wari, ku daina, haramun ne, bai da kyau. Wallahi wani jallabiyarsa ba kakansa ma ya gada, kakansa ya ci zamani ya mutu ya baro babansu, shi ma ya ci zamani ya mutu, wai shi ma ya gada, wani alfahari yake yi, kakanmu ma ya sa jallabiya ne, to sai me banza. Yanzu tsakaninmu da Allah, tsakaninmu da Allah, idan Kauran Gwandu ya kirawo ka za ku gana da jallabiya za ka gurin shi, tsakaninka da Allah, to Allah ne ka raina? Yanzu dan Allah waye zai je ya gana da ƙaura da kayan kanikanci? Ko motar ƙaura za ka gyara, kai kasan sai ka ɗan tsantsama jikinka. Ballantana Allah. Khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Allah ce ku riƙi kwalliyarku a kowane masallaci. Wa kulu, Allah ce ku ci. Washrabu, Allah ce ku sha. Wala tusrifu, kada ku yi barna. Innahu la yuhibbul musrifina. Allah baya son mabarnata. Ita wannan ranar ta Juma'a rana ne da ake yawaita salati ga Annabi Muhammad. Kai ta surfafa wa Annabi salati, kai ta yi wa Annabi salati gobe Juma'a. Sa'annan in dai kunnen ka ya ji kiran sallah, duk abin da ka siya ka sai haram, duk abin da ka siyar ka sai da haram. Wannan ayar ta suratul Juma'a fa akan Dihiya ibn Khalifatul Kalbi ta sauka. Ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
Na'am.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ni ka ce inda Qur'ani ke burge masu imani Allah yake kira, ka san kowa da ayar sha Qur'ani. In ka ji Allah ya ce ayyuhal ladzina amanu baka ganka a gurin ba, to kwata da hankalinka. Akwai ya ayyuhal ladzina kafaru. To Qur'ani ya akwai allazina amanu, akwai allazina kafaru, in ma baka cikin su akwai allazina dagau. Duk ba Qur'ani suke ba. To nan sai Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka yi imani. In baka da imani ba dama ba a kira ka ba. Su aka kira? Idza nudiya lis-salah, in an yi kiran sallah min yawmil jumu'ati, a ranar Juma'a, fas'au ila dhikrillah. Allah ce gaugawa zuwa ga ambatan Allah. Ayi dhikrillah as-salah. Idan as-salatu huna az-zikru, sallah ma zikiri ce. Wa zarul bai'u, Allah ce kar ku siya, kar ku siya. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wannan shi ne mafi alkhairi a gare ku in kun kasance masu sani. Adalci na Allah, adalci na Alqur'ani. Dan musulunci bai zaunar da mu ya koyar da mu tumasanci da maula ba, sai ce fa iza qudiyatis salah.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Allah ce fa iza qudiyatis salah, yayin da ku kammala sallah, fantashiru fil ard. Allah ce kuwa za a kasa. Allah ya kan General Murtala Ramat Muhammad. Ku ce amin. Allah ya gafarta masa. Shi ya fara ba da hutu ran Juma'a. Ina da tawa, haka ne baba? Haka ne baba? Baba, haka aka yi? Gashi yana lahira. Amma duk wanda ya Juma'a ma'aikacin gwamnati sai ya rubuta wa General Murtala Ramat Muhammad lada a kabarinsa. Tsakin kuka da ranar ka. Tsohon gwamnanmu na Kaduna, Ban Nasir Ahmad El Rufai, Allah ya masa mafita. Shi ma ya ba da hutu Ran Juma'a a jihar Kaduna, ba da burmi ce a huta. Tsadar ranar Juma'a ta wuce duk tunanin ka, ɗan uwa. Duk abin da kaji an ce an ɗauke ma tambayar kabari, idan ka mutu daren Juma'a ko ran Juma'a, ba wani mala'ika da zai tambaye ka har tashin alkiyama. Ai kai ka san ranar tana da tsada kuwa. Amma kamar wasu za su barta ta zo wuwo tauci. Allah ce fa idza qudiyatis sala, yayin da ku kammala sallah, fa tashiru fil ardi, kuwa tsaban kasa, wabtagu min fadlillahi, a tafi neman fadlan Allah, manoma ai noma, makiyaya ai kiwo, yan kasuwa a tafi kasuwa, ma'aikata a koma aiki, masu sana'ar hannu da masu sana'ar ƙarfi, kowa ya watsu. Wabtagu min fadlillahi wa dhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Amma ci Allah da yawa tabbas za mu rabauta. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.